Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su ci gaba da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin ne mun tsaya inda Jannat ta gama bawa Jalal labarin abin da ya faru gare ta. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Jalal mutuwar zaune saboda firgici da mamaki da ya yi, sai da numfashinsa ya ɗauke na wucin gadi kafin ya dawo da ƙarfin zuciyarsa. Zuciyarsa ya ji tana mai wani iri, tana bugawa kamar wanda ya ci gudu. Jinjina lamarin ya cike da almara, ya ɗago idonsa wanda suka rini suka yi ja saboda tashin hankali, ya goge ƙwallon da ta zubo mishi. Ya kalli Jannat da take kuka. Cikin dashewar murya ya ce, "Jannat, ina ganin ta matsala babba ce, ashe taki ta fitawa. Anya Abba shine mahaifinki kuwa?" Murmushin takaici ta ga hawaye mai zafi na kwaranya daga idonta kamar an buɗe famfo. Cikin muryar kuka ta ce, "Ya Jalal, ba zan taɓa maka ƙarya ba. Ka yarda cewa Abba shine mahaifina, banda kamar Momi da Abba a duniya, domin su ne zuwa ta duniya. Ya Jalal, abin da ya ni kaina ya matuƙar firgita ni. Yanda Abba ya mance duk soyayyar da yake min har yake nema tarwatsa min rayuwa. Ni kaina na yi kokonto, anya shine mahaifina? Me Abba yake nema a duniya da zai nemi ya lalata min rayuwa?" Da sauri Jalal ya katse ta ya ce, "Ƙwarai kuwa, yana da abin da yake nema a duniya tun da ya fito takarar gwamna. Ga dukkan zargi na, Abu asiri zai yi da ke domin ya samu mulki." Jannat ta zaro ido waje, "Kana nufin jinin jikina shi zai zuƙe?" "A'a, ba jinin jikinki zai zuƙa ba, akwai dai wani sihirin wanda ƙila sai in ya kwanta da ke ne zai samu biyan buƙata, maganin ya aiki. In dai ba wannan dalilin ba, babu yanda za a yi Abba ya nemi tarawa da ke haka nan kurum. Saboda in dai haka ne, ai ga Saudat nan, me yasa bai yi mata haka ba, tunda ita ai ta zama cikakkiyar budurwa? Sannan abu mafi dubawa nan, Abba ya fi son ki duk a cikin 'ya'yansa, a yanda na fahimci labarin ki." Jinjina kai Jannat ta cike da mamaki ta ce, "Lalle lamarin babba ne. Abba, ina nema maka shari'a da gafara a wurin Allah kafin ranar da zaka bar duniya." Jalal cikin sauri ya kalle ta ya ce, "Me yasa kika rufa mishi asiri a kotu? Bayan kina ɗauke da hujjar kare kanki, na tabbata da kin bayyana komai a kotu, da ba za ki kasance a wannan gidan ba. Ko da ko kin kasance a cikin gidan nan, to zaman kankanin lokaci za ki yi." Idonta ne ya kuma cika da hawaye. Ta ce, "Ya Jalal, ba zan iya tona Abba asiri a bainar jama'a ba. Ka tuna da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya ce duk wanda ya rufa musulmi asiri, Allah zai rufa mishi asiri duniya da lahira. Wannan hadisin shine ya tunatar da ni cewa rufawa Abba asiri. Lalle na san ni ma Ubangiji zai rufa min nawa asirin a nan duniya da lahira. Kuma iyaye suna da matuƙar girma da kima a gare mu. Ka duba girman iyaye, Allah ya ce da mu yi musu da'a, mu kyautata musu. Na san a yanzu haka Abba ya fi ni damuwar halin da ya jefa ni a ciki. Na haka gwara na yi rayuwar prison, wata ran zan bar gidan. Amma mutuncin Abba na in ya zuba, to fa ba zai taɓa dawo masa ba har abada. Na haka ni har yanzu ina kallon sa a matsayin mahaifina, sai dai girman shi ya zube a idona. Laifin da ya min wannan tsakaninsa da Allah ne, kuma ina nema mishi gafara a wurin Allah. Ya Jalal, kai kaɗai ne ka san wannan sirrin na, kuma na yarda da kai ne, shi yasa har na sanar maka, kuma daga kai babu wanda zai sani sai dai yin Abba shine zai tona a kan shi asiri. Na daɗe wannan abun na damun zuciyata, amma yau saboda na sanar maka sai na ji kamar an sauke min wani dutse mai nauyi a zuciyata." Jinjina bayanin ta yi wanda ya haifar mishi da sanyin jiki. Ajiyar zuciya ya ce, "My little Jan, na gamsu da duk maganar ki. Hakika kin ƙara ƙima a idona. Ba duk ya bace za a samu mai irin zuciyarki. Jana ke ta daban ce, amma yanzu kina nufin har kin yafe mishi kenan?" Guntun murmushi Janna ta ce, "Na yafe mishi saboda dalilin ganin girman su iyaye a gare ni. Duk lalacewar da suka yi ba za mu ƙi su ba, face mu yi masa da neman shiriya a wurin Allah. Fata na Allah ya sa wannan abin da ya faru ya zama silar shiruwarsa.
Amma na ɗauki alkawarin ba zan sake zama a gidan Abba ba. Dole zan yi nisa daga ahalina. Ina so na fara wata sabuwar rayuwar tamkar babu su a cikin duniyata. Sai ta ƙarasa magana tana kuka sosai. Wannan karan murmushi Jalal ya ce, Jannat, samun ya mai albarka irin ki a wannan duniyar sai an tona. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya, ya sa ki ma ki haifi 'ya'ya masu irin halinki wanda za su yi miki biyayya. Little Jan, gaskiya kin burge ni matuƙa, kuma duk mai haƙuri shi ke da riba. Wata rana za ki zamo mai riba sosai. Har kin sa na rage jin haushin abbanki a raina, kuma na goyi bayan ki akan dole ne ki yi nisa da Abba. In kuwa kina son komawa gidansa, to shikenan. Insha Allah ni zan zame miki dan uwa ɗaya tamkar da dubu, ba za ki ƙara kukan bakin ciki ba. Da zarar mun fita daga gidan nan, na san ummi na za ta riƙe ki amana tamkar yata. Ai za ki iya zama da mu ko? Murmushi ce ta ce, zan iya zama da ku har zuwa lokacin da Allah zai raba mu. Na gode da karamci yaya Jalal. Allah bata ƙarasa ba ya katse ta ya ce, yi shiru, ya isa haka, kawai ki gode wa Allah dan babu godiya a tsakaninmu. Kin ji budurwar Junaid? Ya ƙarasa magana cikin tsokana tare da kashe mata ido. Ya yi hakan ne don ya mantar da ita damuwar da take ciki. Duka ta kai ma hannunsa ya goce miƙe yana dariya. Ita ma miƙewar ce tana turo baki alamar ta ji haushi. Jalal ya ce, afuwan Malita Jan, karki min kuka. Kin ji? Ki sa ya Amir ya ɗaure ni dan na ga shi ma boss ne. Dariya ce ta ce, kai ya Jalal, ka fiye tsokana. Ina ya Amir yake da wani ƙarfin zama boss? Dariya ya sosai ya ce, ai ko boss ne a fagen soyayya tunda bai da kunya. Ni fa haushi ya bani da kike bani labarin. Bana son mutum mara nutsuwa. Da ma shine tsautsayin ya faɗa masa kila da ya bar abin da yake yi. Dariya sosai Jannat ta ce, ai ko zargi na akan shi ya faɗa. Ashe ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Allah ya so shi, amma da ya sha wuƙa mai kaifi. Shi ma dariyar yayi, tuni suka warware kamar ba su ne suka shiga damuwa ba ɗazun. Jannat ta yi ajiyar zuciya, ta ji zuciyarta ta yi mata wasai. Lalle fitar da magana in tana damun ka wata rahama ce ga mutum. Haka suka wuce cike da nishaɗi. Suka shige cikin ma'aikata suka ci gaba da aiki. Bayan sati guda, Abba ne zaune a ɗakinsa ya rabka tagumi. Abin duniya duk ya dame shi. Ya tabbata yanzu ya rasa kujerarsa ta zama gwamna. Ga zaɓe yana karatowa, haka yanke shawarar. Washe gari dole ne ya tafi Kano ya je wurin bokansa ko akwai wani taimakon da zai bashi. Da wannan shawarar ya kwana a ransa. A Dubai, Afra sun tafi Dubai ita da Farida ƙawarta. Sun isa cikin dare, da misalin ƙarfe 8 na dare suka sauka a wani babban hotel. Wanka suka fara yi tare da yin shigar ƙananan kaya. Afra ta sanya riga da wando sun kama ta sosai kuma ta yi kyau. Ta yi rolling da mayafi. Farida ma irin shigar da ta yi kenan, amma nata riga da siket ne. Suka fito wurin cin abincin da ke cikin hotel ɗin. Ko ta sallolin da ake bin su ba su bi ba. Dama ba su damu da yin sallah balle sun zo ƙasar da ba uwa ba uba kuma ba kwaba ba harara. An baje musu abinci kala-kala masu rai da motsi, suka fara ci suna hira. Farida ce ta hango wasu kyawawan samari su biyu. Ta ce, kai Afra, kalli wayancan samarin sun haɗu wallahi. Afra ta kalle su ta yi tsaki ta ce, kina da aure amma kina kallon mazan wasu? Ni babu namijin da zai burge ni wanda zai wuce Jalal. Farida ta harare ta ce, ashe kina son sa kika da daɗi ya raba auren ku? Ina son shi har yanzu, sai dai ba zan iya zama da shi ba. Tsaki Farida ce ta ce, ke dai kika sani. Bayan sun gama suka shiga cikin gari suka yawata, sai bayan ƙarfe 12 dare suka dawo a gajiye. Farida ta ce, kin ga na manta ba mu yi sallah ba fa. Ya tsane fuska Afra ta ce, mu kwanta mai da asuba dan ni na gaji sosai. Dariya kawai Farida ta shige bayi ta ɗauro alwala ta gabatar da salloli da ake binta. Tana idarwa ta kwanta. Anti Saudat tana zaune a ɗaki tana chatting da ƙawarta Binta. Labarin da Zazar take bata. Binta ta yi dariya ta ce, ƙawata, kin faka mu sosai, ina ganin kawai ki gaya mishi kila ya saurare ki tunda kin ce ba yaro ba ne. Binta, tsoro nake ji kar na gaya mishi ya jizga ni. Kin san mazan yanzu sun ce suna son kama ya aka kare, balle mace ta furta tana son su. Duk da haka dai ina ganin gwara ki gaya mishi. Kin san ni fa yar oya oya ce.
In ba haka ba wallahi ko zaki shekara 1000 kina nuna mishi kula, ba zai taɓa nuna ya gane ba. Kuma yana sane. To ƙawata, ba ni shawara, ta ya zan gaya mishi? Ni fa kunya nake ji. To ki san yadda zaki ki tambaye shi watan birthday ɗin shi, ko ki bincika wurin abokansa. In kin samu ya kusa birthday, ki shirya masa yar walima a gidanku, ki haɗa mishi kek a ranar, sai ki sanar mishi. Murmushi Saudat ta ce, kin ka shawara mai kyau, kuma insha Allah zan yi haka. Saudat, ki sani mazan yanzu fa suna son tarairaya, dole ne ki dinga shige masa sosai. Ban gane me kike nufi ba. Haba Saudat, kar ki ba da ni mana. Ke komai baki sani ba sai an ɗora ki a hanya. To abin da nake nufi, kar ki riƙa zama nesa da shi. Kina riƙa shige mishi, ki riƙa ɗan rungume shi kina mishi wasa. Wata ran ma ki riƙa jawo shi kamar jikinki, haka za ki riƙa yi, da haka za ki ga ya kamu da sanki. Sai ki shige zuciyarsa. Murmushi Saudat ta ce, ni dai gaskiya kunya nake ji. To kar ki din, ki je ki riƙe kunyar ki, ana gaya miki abu kina wani ɗauka da wasa. To na ji, ya haƙuri sarkin masifa. Ba masifa ba ce, kawai ina son ki zama ke ma kin waye. Ga ki kin yi boko amma kamar ƴar ƙauye kike. Dariya sosai Saudat suka ci gaba da hirarsu. Washe gari ya kama ranar Asabar, Abba ne cikin shirin tafiya Kano. Ya fito, Momi na biye da shi tare da Siya Amir, suka yi mishi rakiya zuwa mota. Momi ta kalle shi ta ce, ni kam Alhaji, da ka bari ka ƙara samun lafiya sai ka tafi. San ba na son tafiyar nan saboda jikinka da sauran ciwo fa. Dariya ya yi ta yaƙi ya ce, to Hajiya, meeting ne na dole ya kama ni, kuma ina son dubo su inna. To shikenan, Allah ya tsare hanya ya dawo da ku lafiya. Ya amsa da amin tare da shiga mota ya zauna a mazaunin baya. Sa Amiru suka yi mishi Allah ya kiyaye hanya. Kamar daga sama Samir ya ce, Abba, da mana da Anti Jannat. Mun yi missing ɗinta sosai. Anti Saudat ta ce tana wurin su inna ko? Abba gabansa ne wani irin mummunan faɗuwa. Dakewa ya tare da kirkiro murmushi ya ce, Samir, kakka damu, za ka ganta nan ba da jimawa ba. Sai yawa direban umarni da su tafi, direba ya tada mota suka wuce. Su Momi suna ɗaga mishi hannu. Abba idonsa ne ciko da ƙwalla. Zuciyarsa tana yi mishi ciwo saboda Samir ya tado mishi da mikin halin da ya jefa rayuwar Jannat. Abba yana isa ya bar direba a waje ya shiga cikin gidan boka. Ya same shi a fadarsa kamar kullum. Zama ya jiki a sanye tare da damuwa a fuskarsa. Kallo ɗaya ma Abba sai ya kwashe da mahaukaciyar dariya har da kyakyatawa. Sosai zuciyar Abba ta sosu domin babu abin da ya tsana a duniya irin a tasa shi a gaba ana yi mishi dariyar mugunta. Haɗiye yawu mai ɗaci ya dake. Boka ganin sauya fuskar Abba ne ya sa shi dakata da dariyar ya ce, Alhaji, gwara fa ka fara sabawa da ɓacin rai domin ka riga ka rasa mulki. A zabura Abba ya dube shi, idanuwansa sun kaɗa sun yi ja saboda tsoro da kuma matsananciyar damuwa. Murya na rawa ya ce, Malam, kar mu yi haka da kai. Dan Allah ka taimake ni, babu abin da nake so a duniyar nan sama da wannan kujera. Murmushi bokan ya ce, Alhaji, ka karya mana duk dokar mu. Ta yaya za ka yi wa yarinya fin ƙarfi ka auka mata? Kai da na ce ka yi ta kwatantawa har ka samu nasara. Hakan ya sa na haɗa ka da aljani Zamilu domin ka samu nasara a kanta. Sai ka yi watsi da duk huɗuwar da na maka, ka aikata haka. Ko ka san wannan yarinyar samun nasara a kanta sai an yi da gaske? Tana da wata irin baiwa wadda babu wanda zai fahimta sai wanda ya zauna da ita. Ka yi babban kuskure wanda har aljani Zamilu ya fushi ya ce kar in sake haɗa shi aiki da kai. Hawayen bakin ciki Abba ya soma zubarwa, cikin raunin murya ya ce, ka taimaka min a bashi haƙuri don Allah a sauya wata hanyar, ko nawa ne zan kashe domin na ci wannan zaɓen. Boka ya wata dariya ya ce, Alhaji, taimako ɗaya zan maka, kuma ita ma ba da tabbacin cin nasara a kanta, sai dai ina da yaƙinin ƙila hakan ya zama hanyar samun nasararka. Gyara zama Abba ya tare da share hawayensa. Ina jin ka, ko nawa ne zan kashe bana haufi a kai. Zan yi aiki da aljanu mata da miji, su ne za su ba su aiki, amma fa sai an yanka musu raguna guda 70 70 sun sha jini sun wadata kafin na ba su aikin. In sun gama kuma za a ƙara musu wani jini na raguna adadin na farko. Murmushi Abba ya ce, to ba damuwa, ga miliyan 1 na san za su yi sa su yi ragunan gaba ɗaya. Wannan kuma 200,000 tukuicin ka ne kafin aiki ya kammala. Wata irin dariya boka ya saki a ransa yana jinjina irin kuɗin da Abba yake fitarwa babu koɗar. Lalle hanyar samun buɗi ya buɗe min.
Ban taɓa samun mutum irinsa ba mai sakin mun kuɗi sosai. Lallai dole zan ƙara farashin aikina a wurinsa. A fili kuma ya ce, an gama yallaɓai, ina son ka saboda faɗa da cikawa. Aikinka insha Allah zai kammalu. Je ka ka kwanta, mulki kamar ka same shi ne. Wadataccen murmushi Abu ya tare da sakin wani numfashi mai nauyi. Ya miƙe tare da yi wa boka godiya. Zai wuce ya juyo ya ce, ina buƙatar a rufe wa Jannat baki, kar ta furta wa kowa gaskiyar lamarin. Kar ka damu Alhaji, ai tuni muka yi wannan aiki, ya ƙarasa magana yana dariya. Cike da farin ciki Abu ya tafi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.